أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. ‘Yan uwa masu sauraronmu da bibiyanmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da saduwa a cikin wannan lokaci mai albarka domin ci gaba da karatunmu na sati-sati daga littafin Bidayatul Hidaya lil Imami Abi Hamidin al-Ghazali rahimahullahu wa radiya an. A karatun da ya gabata mun ji cewa neman ilimi shine kofan shiriya. Shi neman ilimin nan, ko kuma dukkanin wanda zai bi hanya ta neman ilimi, to niyyarsa da manufarsa da ke cikin zuciyarsa game da neman ilimin cikin ɗayan biyu ne. Ko dai ya zama niyyar tasa ba ta da kyau, kamar ta zama yana so ya samu ilimi ne saboda ya yi munafasa da mutane, ko kuma ya yi alfahari, ko kuma ya samu fifiko a kan mutane, ko kuma ya tara mabiya da za su kewaye shi, ko kuma ya tara abun duniya ta hanyar ilimi. Kowanne daga cikin waɗannan abubuwan da mai littafi ya lissafa niyya ce mare kyau wanda take sa mai neman ilimi ya zama ya halaka ta sanadiyan ilimin da ya nema da ilimin da ya tara. Yanzu kuma zai kawo mana kaso na biyun. Mai neman ilimi niyyarsa ko ya zama mai kyau game da ilimin da yake nema, ko ya zama mare kyau. Niyya mare kyau ɗaya cikin abubuwa biyar da muka yi magana a kansu a karatu da ya gabata, kamar yadda mai littafin ya tabbatar. Mai niyya mai kyau kuma yanzu shine za mu yi karatu a kansa. Mai littafin yana cewa: wa in kanat niyyatuka wa qasduka bainaka wa baina Allahi ta'ala min ta'allumi ilmi alhidayata duna mujarradin riwaya fa abshir, fa innal mala'ikata tabsutu laka ajnihataha idza mashaita, wa hitanal bahri tastaghfiru laka idza sa'aita, walakin ينبغي لك أن تعلم قبل كل شيء أن الهداية التي هي ثمرة العلم لها بداية ونهاية وظاهر وباطن، ولا وصول إلى نهايتها إلا بعد إحكام بدايتها، ولا أثور على باطنها إلا بعد الوقوف على ظاهرها. Ma'anan wannan abin da muka karanta kamar haka. Mai littafi ke cewa: wa in kanat niyyatuka, idan niyyanka ta kasance, wa qasduka, hakanan manufanka ya kasance game da neman ilimi, bainaka wa baina Allahi ta'ala, a cikin abin da ke tsakaninka da Ubangijinka, wanda ya'lamu sirra wa akhfa, ya'lamu ma daqqa wa jal, ya san abin da ke ciki, ya san abin da ke ɓoye. Idan ya zama niyyanka da manufarka game da karatu tsakaninka da Allah alhidayata, shine shiriya kake nema. Domin musamman a cikin wannan zamani da muke ciki, dukkanin wanda baya da karatu, duk wanda bai karatu ba, to waƙi'insa kaman ƙwallo ne a wajen masu ƙwallo, 'yan ƙwallo. Yau a buga shi nan, gobe a buga shi nan. Yau a ce mai kaza haramun ne, a kawo hujjoji da akan haka daga Ƙur'ani da Sunna, kamar yadda mai tabbatarwan zai yi, har ya ji ya gamsu. Gobe kuma ya saurari wani ya nuna mai wannan abun halas ne, ya kawo hujjojin da za su gamsar da shi. A ƙarshe zai zama kamar ƙwallo, yau a buga shi nan, gobe a buga shi nan. Izan mutum ba zai taɓa samun shiriya ba sai ya bi hanyar ilimi. To idan ya kasance manufarka da neman ilimi da bibiyan malamai da ɗaukar littafi a je makaranta ko shiga makaranta shine alhidaya, neman shirya, duna mujarradin riwaya, ba wai kawai dan ka zama daga cikin masu magana da sunan ilimi ba, kamar yadda ake hawa mimbari kai ma ya zama kana hawa mimbari, kamar yadda wasu ke da mabiya kai ma ya zama kana da mabiya, kamar yadda wasu suka tara duniya da sunan ilimi kai ma ka tara.
Idan ya kasance manufarka tsakaninka da Allah shine shiriya kake nema, kana so ka gudanar da rayuwarka kamar yadda Allah yake so, kana so ka bi sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka yi rayuwa irin rayuwan da magabata suka yi, rayuwa mai kyau. Fa abshir, in dai wannan shine manufarka, kana neman ilimi ne domin shirya. Saboda da yawan mu masu karatu akwai wanda asali shi tun kafin ma ya san alifun ba'un ya gama rufe kofan shirya. Shine akwai wasu aƙidoji da ya taso aka dasa masa, kawai su ne shirya. Duk abin da ba su ba ba shirya ba ne. Karatun da zai yi ma zai yi ne domin ya kara wannan abu. Duk karatun da zai yi karatu ne saboda ya zo ya kara wannan abun da ya sani ya yi itikadinsa tun kafin ya je makaranta. Shi ko wanda ke karatu don shiriya yana kallon cewa abun da yake kai zai iya yiwuwa ba daidai ba ne, zai iya zama kuskure ne. Zai karatu ne saboda ya kyautata rayuwarsa, ya sifantu da shiriya, ya bi hanyar da Allah yake so a bi, ba wai saboda ya samu hujjojin kara wani abu ba. Duna mujarradin riwaya. Fa abshir, in dai manufanka da karatu shine ka samu shiriya, idan Allah ya yi nufin ya amfani da kai wajen shiryatar da wasu, falillahi alhamd. In hakan bai samu ba, kai dai ya zama ka shirya. Al-Imam al-Ghazali yake cewa in dai manufanka shirya ce, fa abshir, to ina maka bushara, kana da wani babban matsayi a wajen Allah wanda babu wani matsayin da yake sama da kai in ba matsayin annabawa ba. Fa innal mala'ikata tabsutu laka ajnihataha iza mashaita. Tabbas mala'iku, tabbas mala'iku tabsutu laka ajnihataha, suna shimfiɗa maka fuka-fukansu. Tabsutu laka ajnihataha, tabsut suna shimfiɗawa, laka saboda kai, ajnihataha fuka-fukansu. Ajniha jam'i na wato aljinah. A lokacin da kake tafiya cikin zafin rana, mala'iku suna maka inuwa daga sama. Shi yasa zaka ga wahalan da ɗalibin ilimi ke jurewa ba kowa yake jurewa ba. Abin da wasu suke kallon mustahili ne a jure, sai ga ɗalibin ilimi na shanyewa. Abun yana da alaƙa, yana koma ma sirrori da yawa. Daga cikinsu mala'iku suna ƙoƙarin taya ɗalibin ilimi, suna shajja'a shi, suna ƙarfafa shi. Tabsutu laka ajnihataha, suna shimfiɗa maka fuka-fukansu iza mashaita, a lokacin da kake tafiya. Wahitanal bahri, kifayen da ke cikin ruwa wanda Allah kaɗai ya san adadinsu, tastaghfiru laka, suna maka addu'a, suna nema maka gafara, iza sa'aita, a duk lokacin da kake karatu, kake neman ilimi. Ai iza sa'aita fi talabil ilmi, a duk lokacin da kake aikin neman iliminka, kake aikin karatunka, kifaye suna maka istighfari, suna maka addu'a. Wani matsayi ya fi wannan? Mala'ikun da Allah kaɗai ya san adadinsu suna shirye da su hidimta maka, su ƙarfafe ka akan karatun da kake yi. Sannan kifayen da ke cikin ruwa suna maka istighfari, suna maka addu'a. Wannan ma'anonin da Abu Hamid ke faɗi a nan ma'anoni ne na hadisi ingantacce, hadisin Imamu Tirmizi. Walakin sai dai yanbaghi laka, ya kamata a gare ka ko ya zama dole a gare ka. Kalman yanbaghi a nusus ɗin malamai akan faɗe su da ma'anoni da yawa. Wani lokaci ana faɗan shi da ma'anan mustahabbi, abu ne mai kyau da ake so a yi. Wani lokaci ana faɗansa da ma'anan wajibi. Yanbaghi laka yana zuwa da ma'anan ya zama dole a kanka, bi ma'ana yajibu alaika. Hakanan yana zuwa da ma'anan ya kamata. Daga yanayin siyaƙin da ya zo da ƙara'in da ƙa'idoji ake sanin me ake nufi. Sai dai yanbaghi laka, ya zama dole a gare ka ko ya kamace ka, an ta'alama, ka sani, ya kamata ka san cewa ƙabla kulli shay, kafin komai, abu na farko a matsayinka na mai so ya karatu wanda ya kamata ka sani shine annal hidayata, cewa tabbas ita shirya, allati hiya thamaratul ilmi, wanda take ita ce wato sakamakon ilimi. Natijan ilimi shine hidaya.
Duk ilimin da ƙarkensa ba zai zama shiriya ba, to kaman itaciyan da bata da 'ya'ya ne. Annal hidayata, cewa shiriya, allati hiya samaratul ilmi, wanda take ita ce wato 'ya'yan bushi koko 'ya'yan itace koko natijan da ake samu ta ƙarƙashin ilimi, laha bidayatun wa nihaya. Shiriya tana da farko, tana da ƙarke. Akwai matakin farko, akwai matakin ƙarke. Wa zahirun wa batin, tana da ciki, tana da waje. Ita shiriyan nan akwai zahirinta, akwai baɗininta, kamar yadda take da matakin farko take da matakin ƙarke. Wala wusula ila nihayatiha, hakanan ba zai taɓa yiwuwa wani ya cimma matakin ƙarke a shiriya ba, illa ba'da ihkami bidayatiha, sai idan ya zama ya kyautata farkon shiriya. Idan matakin farko ya yi kyau, to za a iya isa zuwa matakin ƙarke. Idan matakin farko bai kyau ba, ba zai taɓa yiwuwa a cimma matakin ƙarke ba. Wala uthura ala batiniha, hakanan ba za a taɓa isa zuwa ga abin da ke cikin shirya ba, abin da ke ɓoye ba kowa yake gani ba, illa ba'da alwuqufi ala zahiriha, sai bayan an tsaya akan zahirin shari'a. Idan ba a samu zahiri ba, ba zai taɓa yiwuwa a samu baɗini ba. Idan ba a samu bidaya ba, ba za a taɓa samun nihaya ba. Bayan Abu Hamidin al-Ghazali ya faɗi kaso na biyu daga cikin masu neman ilimi, su ne masu manufa mai kyau, wanda manufansu su shirya a karan kansu, ba manufansu wani abu daga cikin abubuwa marasa kyau da aka lissafa a karatu da ya gabata ba. Idan aka yi sa'a ta zama niyya mai kyau, to karatun farko da ɗalibin ilimi ake so ya sani shine ya sani ilimi wata hanya ce wadda ta ita ake samun shiriya, kuma ita shiriyan nan tana da matakin farko, tana da matakin ƙarke, hakanan tana da ciki, tana da waje. Ba za a taɓa isa matakin ƙarke a shiriya ba sai an kyautata matakin farko. Hakanan ba za a taɓa isa baɗinin shiriya ba sai an samu zahirin shiriya. Sannan ya ci gaba da cewa, waha ana mushirun alaika, waha ana mushirun alaika bi bidayatil hidaya litujarriba biha nafsaka wa tamtahina biha qalbaka, fa in sadafta qalbaka ilaiha ma'ila wa nafsaka biha mutawi'a wa laha qabila, fadunaka wattatallu'a ila nihayat والتغلغل إلى بحار العلوم. وإن صادفت قلبك عند مؤاخذتك إياه بها مسوفة وبالعمل بمقتضاها مماطلا، فاعلم أن نفسك المائلة إلى طلب العلم هي النفس الأمارة بالسوء، وقد انتهضت مطيعة للشيطان اللعين ليدليك بحبل غروره فيستدرجك بمكيدته إلى غمرة الهلاك، وقصده أن يروج عليك الشر في معرض الخير حتى يلحقك بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا. Ma'anan wannan abun da muke karantawa, bayan al'imamu Abu Hamidin al-Ghazali ya sanar da mai niyya mai kyau game da neman ilimi, karatu na farko da ake so ya sani shine ya sani duk ilimin da ba zai isa zuwa ga shiriya ba, to kaman wani aiki ne da baya da natija, kaman wata bishiya ce da bata da 'ya'ya, kaman abinci ne wanda baya maganin yunwa, kamar ruwa ne wanda baya maganin kishi. Sannan ita shiryan nan da ake samunta ta hanyar ilimi tana da farko, matakin farko, tana da matakin ƙarke, tana da ciki, tana da waje.
Ba za a taɓa cimma matakin ƙarke ba sai an bi matakin farko, sai an kyautata shi. Ba za a taɓa samun, ba za a taɓa isa zuwa ga baɗinin ba sai an kyautata zahiri. Sai yake cewa wa ha ana mushirun alaika, to gani zan baka shawara ko kuma zan maka ishara, zan maka nuni bi bidayatil hidaya, da abun da yake shine farkon shari'a, shine matakin farko a shari'a. Idan kana so ka san cewa tabbas ilimin da kake so ka nema, kana so ka neme shi ne saboda shari'a, to ga alamomin da suke tabbatar da kyan niyyanka ko rashin kyan niyyanka. Ha ana mushirun alaika, gani zan baka shawaran yanda za ka yi ka gane haƙiƙanin niyyanka mai kyau, ko kuma zan maka nuni wato da abin da shine matakin farko a shirya. Litujarriba biha nafsaka, saboda wannan abin da zan yi maka nuni a kansa ka yi amfani da shi wajen jarraba kanka domin ka san niyyanka mai kyau ne ko mare kyau, manufarka mai kyau ne ko mare kyau. Wa tamtahina biha qalbaka, kuma ka jaraba zuciyanka da ita. Fa in sadabta qalbaka ilaiha ma'ila, idan ka samu zuciyarka tana da natsuwa, tana karkata zuwa ga wannan abun wanda yake shine matakin farko a shari'a, wa nafsaka biha mutawi'atan, ka samu nafsunka tana biyayya a wajen ruko da farkon shari'an nan, wala ha qabilatan, kuma tana karɓa kai tsaye, fadunaka wattatallu'a ila nihayat, to kai tsaye ka fara kyakkyawan zato, ka fara tsammani, ka fara hangen cimma matakin ƙarke. A duk lokacin da wa'annan alamomin da zai faɗa kaga sun tabbata a kanka game da neman ilimi, to a lokacin ka fara hangen cewa nan gaba za ka cimma matakin ƙarke. Wattaghalghula fi ila biharil ulum, wattaghalghula ila biharil ulum, hakanan za ka iya wato nitsewa, za ka iya shiga cikin kogukan ilimi, ka nitse a cikin neman ilimi. Wa in sadabta qalbaka, idan ko ka samu zuciyarka inda mu'akhazatika iya, a lokacin da kake so ka ɗaura ma kanka riƙo da wannan matakin farko na shirya ɗin, inda mu'akhazatika iyahu biha, a lokacin da kake so ka ɗaura ma zuciyarka riƙo da matakin farko na shirya, idan ka samu zuciyarka musawwifan, kullum yana cewa a bari sai an jima, a bari sai gobe, a bari sai kaza. Wa bil amali bi muqtadaha mumatila, hakanan ka samu zuciyarka kowane lokaci yana jinkirta maka yin aiki da wato koyarwa ko ma'anonin matakin nan na farko. Idan ka samu haka, fa'alam, to ka sani anna nafsaka alma'ilata ila talabil ilmi, tabbas wannan ran naka da take karkata take da sha'awar neman ilimi, hiya nafsul ammaratu bisu, ita ce annafsul ammaratu bisu'i, wanda aikin ta ƙawata ma mutum abubuwa marasa kyau, ta sawwara ma mutum abu mare kyau a suran abu mai kyau, ta sawwara masa abu mai kyau a suran abu mare kyau. Wa ma ubarri'u nafsi inna nafsa la'ammaratun bisu. Wa qad intahadat, kuma wannan nafsun naka ta yi himma, ta miƙe, ta zabura, muti'atan lishaitanin la'in, tana mai yin biyayya ga shaiɗan wanda yake la'ananne. Liyudalliyaka bi habli gururihi, liyudalliyaka iktibasi min alquran, fadallahuma bi gurur, liyudalliyaka bi habli gururihi, saboda ya yaudare ka ya ruɗe ka wato da igiyar ruɗinsa, fayastadrijaka, ya maka istidraji, ma'ana ya jawo ka zuwa ga wasu manufofi nashi ba tare da ka gane ba, bi makidatihi, da makircinsa, ila ghamratil halak, har izuwa ka fada ma cikin halaka. Wa qasduhu, kuma manufarsa da yin hakan, an yurawwija alaika sharra fi ma'ridil khair, shine ya nuna maka, ya maka tallan sharri amma da suran alkhairi. Kusan duk mutanen da suke aikata sharri, in ba kaɗan daga cikinsu ba, za ka ga cewa su ba su san sharri suke aikatawa ba.
Za ka ga har wanda sana'ansa ma kashe mutane ne, ɗan fashi, kidnapping, za ka ga cewa shaiɗan ya iya gamsar da shi cewa wannan abun da yake yi ba sharri ba ne. Har daga cikin abubuwan mamaki a nan, wani lokacin ana fira da 'yan ta'adda, za ga suna cewa su ba su yadda su 'yan ta'adda ba ne, kawai su masu neman abinci ne, kuma neman abinci abu ne mai kyau. Shaiɗan ya gamsar da su cewa abin da suke yi neman abinci ne, ba sharri ba ne. Hakanan wanda yake sata, yake ha'inci, yake ƙarya, duk abubuwa marasa kyau da mutum ke yi, mafi yawanci yana aikata su ne a lokacin da shaiɗan ya iya gamsar da shi, ya nuna masa waɗannan abubuwan ba munanan abubuwa ba ne, ya ba shi tawilin da ya gamsar da shi. Wa qasduhu an yurawwija alayka sharra fi ma'ridil khair, manufarsa shine ya kawo maka tallan sharri amma da suran alkhairi. Hatta yulhiqaka, har a ƙarke sai ya riskar da kai, ya sanya ka cikin waɗanda Allah ya sifanta su a Alƙur'ani da cewa su suka fi kowa taɓewa a cikin ayyuka. Hal unabbi'ukum bil akhsarina a'mala, waɗanda suka fi kowa taɓewa a cikin ayyukansu su ne su wane? Alladhina dalla sa'ayuhum fil hayatid dunya, su ne waɗanda ayyukansu na duniya gaba ɗaya suka zama cikin ɓata, suka lalace. Ayyukansu na rayuwa gaba ɗaya ayyuka ne marasa kyau. Amma abu mafi muni, wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, alhalin kasancewa su suna kallon sun yi abubuwa ne masu mugun kyau, sun yi abubuwa ne masu kyau. Daga cikin littattafan da malaman musulunci suka rubuta, littattafai masu kama da wannan littafin Bidayatul Hidaya, akwai littafin da babban malami al'imamu Shaukani ya rubuta, takriban sunan littafin Bulughul Arab takriban fi adabi talab. A cikin wannan littafin al'imamu Shaukani ya tabbatar da hujjoji gamsassu na cewa daga cikin waɗanda suke ɓata rayuwansu da munanan ayyuka, amma kuma su suna i'tiƙadin aiki mai kyau suke yi, suna da sakamako mai kyau a wajen Allah, alhalin a waƙi abun ba haka ba ne, shi ne ɗalibin ilimin da zai fara karatu bai je ko ina ba, sai shaiɗan ya ziga shi wajen ya fara wa'azi da da'awa. Ya je ya fara wa'azi, ya hau mimbari, fasaha da yake da shi, da zaƙin murya da yake da shi, da istidraji na Allah subhanahu wa ta'ala, ya tara masa mabiya da yawan gaske. Tun da wa'azi kaɗai yake yi, sai ƙarke kaga ya ɗauko su Sahihul Bukhari ya sa yana koyarwa, alhalin ko al'arba'unan Nawawiyya bai karanta da kyau a gaban malami ba. Kaga yana neman ya ce zai koyar da Muktasar, alhalin ko Akhdari bai karanta ba. A ƙarke kaga ya dawo ma shi yake fatawa. A ƙarke ya zama alamun musulunci a wurinsa shine a yi riko da ra'ayinsa. Duk wanda bai riko da ra'ayinsa da ya fatawa da ita ba, ko dai ɓatacce ko kafiri ko ɗan bida'a ko abin da ya kama da haka. Kuma gaba ɗaya rayuwarsa yau wa'azi wuri kaza, gobe wa'azi wuri kaza, jibi a tafi gari kaza, gata a gaba ɗaya rayuwar nasa yawon wa'azi, amma fa bai wuce matakin farko a karatu ba, bai je ko ina ba. Babu ilimin da ya iya da kyau, babu littafin da yake da ijaza a kai, babu malamin da ya aka yi masa shaidan malami ne, shi kuma ya mai shaidan cewa ka isa ka karantar, ka isa kai da'awa, ka je kai. Gaba ɗaya zai iya shekara 40, 50, shi yana kallon kaman shi ne mujaddidul asr, walakin a waƙi'i cutar da musulunci yake yi, saɓan Allah yake yi, bai sani ba. Zai je ranar lahira yana kallon zai cimma wani abu, sai ga akasin abun da yake nufi. Yani al'imamu Shaukani ya tabbatar ma cewa da yawa abun da ake jarabtan matasa masu neman ilimi da shi yana tabbatuwa a ma'anan wannan aya: al-akhsarina a'malan alladhina dalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Saboda haka tabbas mutum ya bi a hankali, mutum ya bi a hankali, kowane lokaci ya zama yana yawan yin makansa hisabi, yana yawan muraja'atun nafs, kuma kada ya yadda ya daina zuwa makaranta duk inda ya kai, musamman wanda shekarunsa bai kai 50 ba, lokacin karatu bai kare ba. A tarihin malaman musulunci Zai wuya ka ga mutum ya daina zuwa makaranta yana da shekaru ƙasa da 40. Yana da shekaru ƙasa da 40, amma ya kai matsayin baya zuwa wajen kowa karatu, baya neman fatawa wajen kowa, sai dai ya duba littattafai ya caccakuɗa abin da ya caccakuɗa, ya magana akan abin da yake so. Abu ne mai haɗarin gaske. Allah shi gyara mu, ya kiyaye mu faɗa masa. Idan ya kasance waɗannan abubuwan da Abu Hamidin al-Ghazali zai lissafa ya kasance ga baki ɗaya ka yi ƙoƙarin sanya su a cikin rayuwarka, amma rayuwarka ta ƙi amsa, to ka sani san da kake makaratu sharri ne, makirci ne na shaiɗan. Shaiɗan yana so ya halatin da ya kasa halakar da kai ta wajen sata, ta wajen zina, ta wajen fashi, ta wajen abubuwa da yawa, bari ya halakar da kai ta hanyar ibada, bari ya halakar da kai ta harkan karatu, ya ƙawata maka neman ilimi, sai dai neman ilimin ba neman ilimin da yake kai ga mutum zuwa ga tsira, zuwa ga shirya ba. Wa inda zalika, a wannan lokacin ne yatlu alaika shaitanu fadlal ilmi wa darajatal ulama. Shaiɗan zai ta lissafo maka falalan ilimi, zai ta lissafo maka darajojin malamai, saboda yana so kai ma ka shiga layi. Amma a ƙarke yana son wannan karatun ya zama sanadiyan halakanka ne. Wa ma warada fihi min al akhbari wal athar, yayi ta karanto maka labarurruka da athar, hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ana faɗan khabar da ma'anan hadisi, ana faɗan athar da ma'anan hadisi, lakin khabar da athar wani lokaci akan faɗe shi da ma'anan maganganun salaf, magabata, maganganun manyan malamai. Duk abubuwan da ya tabbata na falalan ilimi, shedan zai ta hararo maka su, zai ta ƙawata maka su, ba dan komai ba sai dan ka gamsu ka shiga cikin neman karatu, wanda a cikin neman karatun nan a ƙarke manufansa shine ya zama sanadiyar halakanka ba sanadiyar shiryarka ba. Wa yulhika, zai shagaltar da kai an ƙaulihi sallallahu alaihi wasallam, zai shagalantar da kai daga hadisan da suke nuni akan cewa ba kowane ilimi ke zama shirya ba, ba kowane ilimi ba ne yake zama ƙarin daraja ga mutum. Akwai ilimin da ke ƙara nisanta mutum da Allah, akwai ilimin da ke nisanta mutum da Allah, akwai ilimin da mutum sai ya yi dana sanin ma me yasa ya tara shi. Akwai hadisan da suke magana akan falalan ilimi, suke magana akan darajojin malamai, sannan akwai hadisan da suke nuni cewa fa ba kowane ilimi ake nufi ba, ba darajojin malamai da ake lissafawa ba kowasu malamai ake nufi ba. Ya mantar da kai hadisai irin hadisan da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ke cewa man izdada ilman wa lam yazdad hudan lam yazdad min Allah illa bu'da. Duk wanda iliminsa ya ƙaru, ya zama ilimin nan bai zama ƙarin shari'a a gare shi ba, to wannan ilimin ba komai ba ne face ƙarin nisanta da ya samu tsakanin shi da Allah. Duk ilimin da ka samu bai zama sanadiyan ƙaruwan shiriyanka ba, to ka sani wannan ilimin ya nisanta ka da Allah ne, ba ya kusanta ka da shi ba. Al'imamu Abu Hamid al-Ghazali anan ya kawo hadisai da yawa, hadisan ba za mu iya karance su duka a yanzu ba, to za mu tsaya daga farkon hadisin. Insha Allahu zaman mu na gaba za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Duk da kusan wannan karatun muna yin sa ne bayan karatu da muke yi da ɗalibai. Daga cikin ranukan da muke karatun akwai ranar Juma'a muka saƙo wannan karatun. To kuma karatun yanzu takriban zai dakata saboda jarabawa, ɗalibai suna da jarabawa cikin satuttuka masu zuwa. So insha Allah za mu yi ƙoƙarin yadda dai karatun zai ci gaba gwargwadon iko, ko da ba ranar Juma'an ba, amma dai za mu yi bakin ƙoƙari ya kasance ranar Juma'an insha Allah. Wa sallallahu ala nabiyil karim.